Bayanan da zan yi amsa gayyata ne dangane da wata 'yar uwa a jihar Katsina da ta nemi mu yi bayani akan dangane da magunguna da suka shafi depression da anxiety, saboda na asibiti da take amfani da su wato suna samar da side effect inda ba za a iya jure amfani da su ba, sannan kuma gashi cutar tana damunta har ma tana damun waɗansu 'yan uwa. To a dangane da haka ne ta nemi a cikin magungunanmu na gargajiya kamshin akwai magunguna da za a musu bayani wato su yi amfani da shi har ma waɗanda suke sauraro a wani wuri masu amfana da shi akan depression, akan anxiety. Idan na ce depression da anxiety ina nufin wato zautuwa ta ƙwaƙwalwa da kamar taɓuwa haka da gigi cewa duk abin da ya shafi matsaloli na ƙwaƙwalwa, waɗannan itatuwan da na ɗauko ɗin za a yi amfani da su a kai. Itatuwan mu ne na gida waɗanda aka san su. Na farko ita ce wato gum arabic, wacce ake ce mata ɗakwara. Ana ce mata ɗakwara da Hausa, ɗakwara. Da Fulatanci yare na kenan ana ce mata dibehi, dibehi. Da Turanci ana ce mata gum arabic. Ilimi sunanta na ilimin kimiyya kuma ana ce mata Acacia Senegal. Acacia Senegal. To wannan bishiya ita ce take da ƙaro mai tsada da ake amfanuwa da shi, wanda za ga ma masu kuɗi ma suna yin gonakansu don saboda tsadar ƙaronta. To wannan bishiyar wato tana yin ‘ya'ya kamar ‘ya'yan gabaruwa. Su waɗannan ‘ya'yan ne ko ɗanyun ‘ya'ya ko busassunsu su ne ake kwankwaɗawa. Idan aka kwankwaɗa su sai a saka musu tafasasshen ruwa a rufe. Idan ya jiƙa ko a tafasa a tace a samu madaidaicin kofi, musamman ma idan aka saka zuma, wato sai a sha da safe, za a iya sha da yamma sau biyu. Idan abun ya yi tsanani a sha da safe, a sha da rana, a sha da dare, duka kafin abinci guda uku nan, kafin karyawa, kafin abincin rana, kafin abincin dare. Idan akwai zuma mai kyau sai a saka, musamman kuma fa kada a sa zuma wacce take da sukari, domin sukari ma yana daga cikin abin da ke ingiza zautuwa. Saboda haka kaga idan ka sha sukari, kaga ka sha abin da zai daɗa ciwon ma kenan. Sai an tabbatar zuma ce mai kyau, in babu zuma kawai a sha haka. In an tashi a sha bayan an karya. Na afuwan na faɗi cewa kafin karyawa, a'a, bayan an karya a sha, bayan an ci abinci rana a sha, bayan an ci abincin dare a sha. Haka haka ake, haka tsarin yake, ba kamar yadda na faɗa daga farko ba. Wannan kina ɓangaren ɗakwara. Bishiya ta biyu ita ce gabaruwa ko bagaruwa. Da Turanci suna ce mata Vachellia nilotica ko wani makamancin wannan. Sunanta na kimiyya Acacia nilotica. Da Fulatanci ana ce mata gabdi, gabdi. ‘Ya'yanta kuma ana ce musu gabde. Ganyenta na daga cikin manya-manyan magungunan da suke maganin depression, anxiety, mental disorders, schizophrenia, dementia da dai sauran su catatonia da kashe-kashensu. Wato tana maganin taɓuwar ƙwaƙwalwa ta fisa ko da yawa, saboda a cikinta akwai wani sinadari da ake ce masa DM, dimethyl tryptamine. Dimethyl tryptamine sinadari ne wanda yake cikin ganyenta wanda yake taimakawa sosai akan psychological problems, wato akan matsaloli na ƙwaƙwalwa kenan. A samu ganyenta a tafasa ko a sa masa tafasasshen ruwa, a samu kaf madaidaici shi ma, ko a sha haka bayan abinci guda uku nan, ko kuma a sha da zuma in akwai zuma ɗin kenan. Wannan ma idan aka yi insha Allahu za a ga ci gaba. Bishiya ta uku wato ita ce baƙar ƙaya. Baƙar ƙaya. Baƙar ƙaya da Hausa kenan. Wato ana ce mata white thorn acacia da Turanci. Ana ce mata kuma sunanta na kimiyya Acacia hoki. Acacia hoki. Ita ma ganyenta ake amfani da su. Ganyenta ake samu ɗanye, ganyen baƙar ƙaya. Ɗanyun ganye za a figo sai a kirɓa su. Idan aka kirɓa su sai a shanya inuwa. Idan aka shanya inuwa to wannan ganyen shi za a saka, za a ebo garinsa Tunda kirɓawa ne ba sai ya yi laushi sosai ba, za a ebo ɗan tsakuro kamar cikin ɗan teaspoon haka, sai a saka a cikin tafashashen ruwa, sai a rufe. Idan ya jiƙa sai a tace, sai a sha bayan abinci guda uku nan da muka ambata. Idan akwai zuma mai kyau a saka, idan babu a sha haka. Insha Allahu waɗannan wato dukansu guda uku idan aka yi amfani da su, da ɗakwara da baƙar ƙaya da kuma bagaruwa ko gabaruwa, duk waɗannan idan aka yi amfani su, wato za a samu waraka in dai ana yau da gobe, kuma ba su da wani side effect. Saboda haka waɗanda suke sauraron mu, wanda suka nemi wannan fatawar, muna fata ta isa gare su. Muna fata Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Wanda bai ji ba isar wanda ya ji, musamman in ka san wani wanda yake fama da wannan matsalar, ya yi magunguna ba cimma buƙata ba, to ai amfani da wannan tsarin, wato duk mu gudu tare mu tsira tare. Duk wanda ya ji program ɗinmu mun halatta masa, wato in ma ɓangaren kasuwanci zai da program ɗin yayi, amma dai mu abin da muke so yayi sauƙi kamar yadda ya samu a sauƙi. In ko ba harkar yake ba, idan ka ji ka ga wanda ya dace da ka taimakawa, wanda bai sani ba sai ka taimaka masa. Duka za mu haɗu ne akan lada, saboda program ɗin muna so ya tafi ne a bisa sadakatun jariyatu, sadaka mai gudana, wadda ko da bayan rayuwarka in ka isar da ilimi ana amfanuwa da shi, ko bayan rayuwarka kana da wato ladan da zai biyo ka. To haka muke so program mai kasance. Muna fata abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, inda muka kuskure kuma Allah gafarta mana. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.